Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Matar Habibi, kashi na 33. Ina za mu je wai? Ta tambaya. Bai ce mata komai ba don mamakinta yake kawai. Ka ji Habibi? Sanin za ta adabe shi da tambaya ne ya sa shi faɗin, ko ma ina ne ai za ki gani ko? Ta kuwa jinjina kai tana ƙara gyara zamanta haɗi da kallon cikin mota sosai. Sai ma sun tsaya za ta ƙara kallonta ta ga wace irin model ce. Ta hau intanet ta duba kuɗinta don ta gane irin ji da kan da za ta yi. Wataƙila ma rabanta ce motar. In ya sake wata ita ya bata wannan ɗin. Dagewa za ta yadda za ta fara makarantar nan ta adabe shi akan ya koya mata mota. Tunda ta tabbatar yadda kan Jamila yake a tukunya, ba lalle hankalinta ya kai kanta koyi motar ba. In ya so ko bai bar mata motar ba, ta saya da za ta yi dinga bata aro tana fita da ita. A haka har ya gaji ya siya mata tata. Tana can tana saka wasiƙar jaki, nishaɗi na lulluɓe ta ta kowane sashi. Sai tsayawar mota ta ji. Ta ɗan ɗaga kai ta gansa a cikin unguwarsu, a ƙofar gidansu. Ta ɗan kalli Baffa. Sai kuwa ya ce mata in kin shiga ciki ki ce wa momi zan shigo. Abu na farko da ranta ya raya mata shine zuwa suka yi su nuna momi motar. Ta kuwa kashe Baffa da wani murmushi. Kawai dan ma tana son momin ta saka koda mayafi ne, ai da haka ma za ta ce masa shiga tare. Kuma ta ji ko akwai ɗan ruwa da za a iya bashi, in ba a san yadda za a yi a samo yaro ya je ya siyo da lemo. Dan ta san momi da son gayu da kuma son kar ta yi baƙin da bata san da zuwansu ba, su zo su ganta yarkace yarkace. Da haka kana iya zuwa ƙarfe 8 na safe ma ka same ta da leshi, ta kafa ɗauri, ta zizar jagira abinta. Da yake ba wani gashin gida ne da ita ba. Kuma haka take yin ta wata 'yar siririya. Za ka iya rantsiya ba ta haɗa hanya da Hausawa ba. Da sallama Aziza ta shiga gidan. Sai lokacin ma ta yi tunanin ko momin za ta iya fita wajen aiki. Amma sai ta ganta zaune akan dadduma da farantin soyayyiyar doya da kwai da kuma ƙaton kofin shayi. Da alama lokacin ma take karyawa. Ta yi murmushi ganin Aziza. Momi, sai yanzu kike karya? Ta faɗi bayan sallama da ta yi. Bari kawai, kin san iskancin gas. Na gama fere doya kawai ya murmushi, sai gawayi na haɗa. Shi yasa bai min sauri ba. Daga ina kike da sanyin safiyan nan? Aziza ta ƙara faɗaɗa murmushinta. Daga gida, muna tare da shi ne mamomi. Da sauri bayan ta haɗe doya da ke bakinta ta katse Aziza da faɗin, da shi kuma? Lafiya dai ko? Dariya Aziza ta yi, nishaɗi na ƙara baibaye ta. Don ta tabbata lafiya. Cikin farin ciki da alfahari ta ce, mota ya siya fa, unguwa za mu je shine muka biyo. Ya ce a miki magana zai shigo. Na san mota ce yake so ki gani. Momi ta washe baki da dariya irin ta wayayyun mata, tana jin kamar ta tashi ta taka rawa. Ka ji sakare, shi ne za ki bashi yana jira? Wuce don Allah ki shigo da shi. Ai kuwa juyawar da ta yi, ta ma manta da wani batun momi ta saka mayafi. Ta ƙarasa tana yi wa Baffa iso. Suka jiyo tare, ya shiga gidan da sallamarsa, yana tsantaka shi da ƙarewa ɗan tsokokin tsakar gidan nasa kallo. Anya akwai ran da zai daina mamakin wannan ikon Allah? To wai me ya haɗin falon da suke sauka da wannan gidan saboda Allah? An ce yarinyar nan ‘yar ƙarya ce. Wata magana da inna ta yi akan binciken da aka yi lokacin da yake neman auren Aziza ta faɗo masa. To ko dai wannan na daga cikin ƙaryar da ake magana a kai. Sannu da zuwa, Aziza ki ɗauko masa da duma mana. Momi ta faɗi tana washe baki. Baffa ya kalle ta. Yau kallo ya mata na sosai. Irin kallon da ko da wasa bai taɓa yi ummansa Jamila ba. Sai maganganun da ya ji Aziza da Jalila na yi suka dinga yi masa yawo. Lallai mutuncin matan nan ya taɓa a idanuwansa ba kaɗan ba. Yadda aka haɗu da ita aka shirya masa ƙarya, aka dinga karɓar masa kuɗi, shi yake ta tunawa, yana jin yadda duk ta sire masa. Kallon mutuncin da yake mata yi wani irin rauni. Haka ya ɗan tsaya a gefe, Aziza ta shimfiɗa masa kafet ɗin. Ya zauna, sannan suka gaisa da momi da ke ta auna a cikin ta doya da take gabanta hankali kwance. To wace surukantaka kuma, shi ma ai ya zama ɗanta. Ashe an yi mota, kai masha Allah, Allah ya ƙara arziki. Saura ke Aziza. Momi ta yi magana tana yi wa Aziza da ke zaune a bakin ƙofa wani kallo da Baffa ya gani. Ita kuma tana ta faman murmushi. Amin summa amin, Baffa ya amsa, yana ɗan gyara zama, dan yanzu ne zai koro musu jawabin abin da ya kawo shi. Ya riga ya yanke wannan hukuncin ne jiya bayan ya kwanta. Babu yadda za a yi tun aurensu bai rufe shekara ba a ce Aziza na iya kallon idanunsa ta faɗa masa kowace irin magana. Ba zai yi wannan lalacewar a idanun mace ba.
Sannan idan tana tunanin ta ci banza ne akan abin da ta yi wa Jamila ya mata shiru, shi ma a yanzu za ta san cewar baya son yanke mata hukunci ne a yadda ran shi ya matuƙar ɓaci. Amma dole a yanka mata kashedi mai nauyi, kuma yadda ya yanke wa Jamila hukunci, shi ma ya alƙawarin ba zai sake kamantawa ba. Kuma ita a yanzu yana so har ita momin ta san ya riga ya baro jirgin su, sai dai wani ikon Allah su sake samun shi yadda suka yi. Na kawo ta gida ne momi, saboda ta yi min abubuwa guda biyu da na ji ba zan iya shanyewa ba. Zuciya Aziza ta yi wani irin tsalle da har sai da ta kai hannu tana dafe ta. Jikinta har rawa ya ɗauka. Musamman da Baffa bai tsaya bai ci gaba da faɗin ba na aure ta ba ne saboda matata ta gaza a kowace irin fuska. Wannan magana ma da ya ta daki Aziza. Ta saka ta sake kallon Baffa. Ai ita ba haka ya nuna mata ba. Nuna mata ya matarsa ba gidajiya ce. Gabaki ɗaya ma ba auren soyayya suka yi ba. Haɗa su aka yi. Ko ya manta ne. Ta shiga gidana ta gani, kuma muna zaune lafiya, sai saɓanin da ba a rasa ba a kowane gida. Aziza ta yi min ƙarya ciki. Ƙaryar ba ta yi min ciwo ba, kamar yadda ta haɗa ni faɗa da matata akan cikin da babu shi. Da bakinta ta faɗa na ji. Doyar da take bakin momi sai ta ji ta koma mata itace. Yadda Baffa yake magana da yanayin muryar shi ya gama sanyaya mata jiki. Da kyar ta iya haɗiye doyar. Ai bata ɗauka Baffa zai masa haka ba, da san shirya. Sannan jiya duk da ba shi ba ne na farko, haka ta nemi ta ɗaga min hankali. Ban da mutuncin da za ta tauna magana kafin ta gaya min. To gaskiya a cikin tsari na, ba zan iya zama da macen da bani da mutunci balle daraja a wajenta ba. Zuwa lokacin hawaye sun fara yi wa Aziza sintiri. Shashsheka na son taso mata. Wani irin bala'i ne wannan da sanyin safiya? Dama gida ya shirya dawo da ita? A wurin da idan ta ƙididdige lissafinsa bai haɗa watanni 6 ba? Miji ya ɗauko ta ya dawo da ita gida? To ta yi me? Mutane su je su ce me? Iya danginsa ma idan aka fara barbaɗi da ita, ai sun shiga uku daga ita har momin. Kuma yanzu take jin ta fara miƙe kafar zama da Baffa. Dan san shi take da gasken gaske. Aya kawai sai kuka ya ƙwace mata gaba ɗaya. Babu yadda za a yi ta min laifi ta murje ido kuma ta ce za ta bi ni da rashin kunya. Abu ne da ba zan ɗauka ba. Na bata ne kwana 2 don bana son yanke hukunci cikin ɓacin rai. Sannan ni babu wanda ya faɗa min tana da larurar iska. Gaskiya ba a kyauta min ba. Ban ji daɗi ba da aka rufe min. Sai lokacin momi ta iya buɗe baki tana faɗin iska kuma. Azizar? Wallahi ba ta da su. To ina ta same su? Baffan yi mata wani kallo, da yanzu abubuwan da matar za ta faɗa ya yarda da su ba su da wani yawa. Duk sun fice masa a kai. Ko a ina ne ma dai tana da su. Da yake momi ta san yadda suka yi da Aziza, sai kawai ta fara salati da sallallami cikin son nuna alhini da jimami, duk da tana cikin ruɗu. Ita kuma Aziza da take ta kuka ma kanta take jin yayi murfi. Iska kuma? Aljanu fa kenan. Ai sai cikinta ya kwaso mata wasu gangunan tashin hankali. Yanzu space ɗin da ya ɓace mata jiya ma, dama aljanu ne ta suka ɓatar mata da su? To ai aljanun ƙarya momi ta ce ta yi masa, in ya so su nuna mata wani abin. Kuma bata yi tunanin ta yi yunƙurin yin hakan ba. Kenan aljanun gaske ne suka shige ta? Na shiga uku. Ta furta cikin maɗaukakin tashin hankali. Wannan karan firgici ne ya mata rumfa. Baffa ya juya ya kalle ta, ya ɗan taɓe baki kawai, sai kuma ya miƙe yana faɗin zan wuce. Ai da hanzari momi ta ce wani irin kuma zaka wuce ɗan albarka? Ai ba mu gama magana ba. Haƙuri zaka ka ɗauki matarka ku tafi. Wataƙila shegantaka ce dai ta yaran yanzu. Amma wallahi ba ta da wata iska. Zan zo har gidan yi mata faɗa. Amma ina amfanin a ce har kun fara samun saɓani. Ai sai a yi muku dariya. Ba tare da Baffa ya zauna ba ya girgiza kai. Gaskiya ta zauna sai na neme ta tukunna. In zuciyata ta yi sanyi. Gara manya su san da laifukan nan guda biyu. Yadda in ta ƙara na uku ba za a ga laifina ba a matakin da zan ɗauka. Kawai ya zura takalman shi. Kira da salatin da momi take bai jiyo ba, ya fice abinsa. Kukan Aziza ya tsananta. Kawai kira take na shiga uku momi, wayyo Allah na. Momi ta kai mata mazga, duk da ta kauce sai da ta same ta. Sakarar banza! Duk ba ke kika janyo ba wajen shegen sakarcinki. Sai ka ce ba jini na ba? Kuma yanzu kina kallon shi ya tashi ya tafi. Ke da zaki tashi ki bi shi duk abin da zai faru kafar ki kafar shi. Ai ko sai Aziza ta yi hanzari ta miƙe tana kuka har lokacin. Amma bata ma kai ƙofar gidansu ba, ta ji Baffa ya tada motar shi yayi gaba. Da gudu ta jiyo. Ya tafi momi. Momin ta ja tsaki mai ƙarfi tana jin kamar ta rufe Aziza da duka. Wani irin abu ne wannan? Yanzu idan wani ji wannan zancen ai kunya za ta sha. A ce miji ya dawo mata da ‘ya gida, to ta zauna ta yi mata uban me? Yadda ta saba kwana biyun nan, Jalila ta ƙara dagewa kan yi mata hidima, Saboda tana ta lallaɓa ta akan ta rabu da Aziza ta zauna lafiya a gidanta. In wani abun ma take so ta dinga kiranta. Ga Aziza ita ma duk kwana biyu haka take kira aje a karɓo mata cefane har da nama. Wani lokacin ma da sabon biredi. Ko doyan nan ta yau ma ragowar da ta aiko mata da shi ne. Duka yaran ma yanzu har mazan buɗi na ta samuwa. Sai kuma ƙofar wajen Aziza ta toshe. To waya aka yi ma Aziza ta bari lissafin ta ya ƙwace masa har haka? Wani irin dolanci ta je ta yi? Ke wani irin tashin aljanu kika yi haka? Aziza na kuka take girgiza mata kai.
Wallahi momi, ban yi komai ba. Kawai muna faɗa ne sai ya mare ni. Daga nan ban san me ya faru ba.
Momi ta zabura. Ban gane biki san me ya faru ba. Aziza ta jashe sheƙa don kuka take ba na wasa ba. Har fuskarta ta yi ja. Duk ‘yar hodar ta dame hijabinta da ita. Ga ruwan hawaye da ya ƙara damule ta.
Wallahi kuwa ban san me ya faru ba sai da safe na ganna a ɗakina. Shi ne ya ce wai in shirya za mu fita. Kuma ni ban san gidan nan za mu zo ba, da ba zan yarda in biyo shi ba. Don Allah momi, ki kira shi ya dawo mu tafi. Kar in je ya ce zai sake ni.
Momi ta tafa hannaye. Ubanki da wannan muguwar magana. Ki zo nan ki zauna ki daina wannan kukan banzan. Ki bari in yi tunani tukuna mu samu mafita. Da sauri ta ƙarasa ta zauna kusa da momin. Amma kukan ya ƙi sassauta mata. Da ta tuna aljanan da suka shige ta sai wani kukan ya ƙara ƙwace mata. Balle kuma a ce wai Baffa ne ce ta zauna a gida sai ya neme ta. To da wanne za ta ji a ciki? Su aljanan ba su san wasa ba ne? Ba a ɗan wasan nan dai tsakanin bil'adama sai kawai su kutso mata kai. Ga larai nan ta Islamiyya su. Cewa aka yi guguwa ake, aka yi mata magana ta raɓe gefe, ta je tsakiya ta ratsa ta cikin guguwa. Tana nan na naɗa kamar maganin sauro. Har yau kan nema mata magani ake. Nan Murja ma hauka ta yi tubura, aka ce kishiya ce ta yi mata ture. Kacokan auren ma sai haƙura aka yi da shi. Ta sake fashewa da kuka. Ko da ita ma turan ne Jamila ta yi mata.
Momi, ko turan aljanu wannan tsinanniyar matar tashi ta yi min ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kar in je ta kashe min aure na fa. La hawla wala quwwata illa billah.
Take faɗa, tsoron gaske na shigarta. Idan ma turan ne ai ba abin mamaki ba ne. Kina ganin yadda yaron nan ya burkice. Tsakiyar ido na yake kallo fa muna yin four eyes da shi yana faɗar maganganu. Shi ma daga gani ba a hayyacinsa yake ba. Ai wallahi sun taro match. Ba boka ba malam, ba katin da zan je in miƙa kuɗi na, amma sai sun ci ubansa har da shi baffan. Da kyar Aziza ta samu ta tsagaita kukanta, ta cire hijabinta ta wanke fuskarta. Ta dawo ta zauna. Momi ta kalle ta. Ba ni lambar yayan nashi. Aziza da take sauke ajiyar zuciya saboda kukan da ta yi, ta ce ba ni da lambar shi.
Ta yaya shi ce macen nake da ita?
Momi ta jinjina kai.
Ba ki da ta uwar?
Tana da lambar inna kuwa, ai ta karɓa wajen baffa, dan tana ɗan kiranta suna gaisawa.
Ina da ita.
Momi ta ji daɗi. Aziza ta ƙara saka mata kati har na ₦1000. Ta ba ta lambar waya inna. Sai dai kira huɗu ta jera inna bata ɗaga ba.
Kin ga wannan matar? Ko dai ya je ya same ta ne ya shirya mata zance?
Aziza ta ɗan girgiza kai.
Ai kuma bata san lambar ki ba. Wataƙila ba ta kusa ko bata san ina ta aje wayar ba. Tsohuwa ce fa sosai, ta girme ki.
Momi ta numfasa cikin tunanin mafita.
Da na san gidan wallahi zuwa zan yi in same ta. Dan ba za ki kwanar min a gida ba. Ko ki tashi mu tafi can gidan naki, mu jira baffan a can.
Aziza ta ji gabanta ya faɗi. Ai gara su je gidan inna akan su je gidanta zaman jiran baffa. Ko ba kuma yanayin inna ya nuna mata mutuniyar kirki ce, ba irin iyayen mijin nan da za su rufe ido su goyi bayan ɗansu ba ne. Kuma ta san momi da iya tsari. Samun kan inna ba zai mata wahala ba. Ita sai ta taya su ba baffan haƙuri ya mai da ita ɗakinta. Allah ya taimake ta, ita ɗin irin mutanen nan ce da in ta je waje sau ɗaya ko da daddare ne za ta iya mai da kanta. Balle unguwar ba ɓoyayya ba ce a wajen Aziza. Akwai wata mai ƙunshi da suka yi mai ta zuwa wajenta kafin ta yi aure. Sai kuma aka kai ta wani garin ma gaba ɗaya, shi yasa suka haƙura.
Ai na san gidan innar.
Ai ko mumi ta ce ta jira ta ƙarasa cinye doyarta.
Ɗan ɗumamumin shayin nan duk ya huce.
Kamar za ta sake fashewa da kuka ta ce
wai wani shayi dan Allah momi? Ana cikin abin nan wa yake ta wani shayi?
Momi ta maka mata harara.
Don ubanki haka zan je gidan surika ciki na yana ƙara ko? Dalla ki je ki ɗuma min shayi na. Gara in gama ci sannan mu tafi.
Aziza ta buga kafafu ta ɗauki kofin ta je ta samu wata tukunya ta ɗora. Ta tsaya nan zaman jira yayi. Ai da ta saba yin duka abin da ta ga dama, ba ta ga ta zaman gidansa ba yanzu. Wallahi dole Baffa ya haƙura. In ma ina ta gagara shawo masa kanshi, To daga can sai gidan shi. Sai ta ga ko janyo ta zai ya fito da ita ƙofar gida. Dama iya kulle ɓangaren nata da mukulli ta yi zamanta a ciki, tunda tana da abubuwan da take buƙata. Amma zama daram, ko ma ta ce yanzu ma ta fara miƙe ƙafa. Momi na gama ci kuwa ta samo mayafi. Ita ma Aziza cikin na Momi ta ari ɗaya, tunda duk ta ɓata hijabanta yayi cumi-cumi. Suka kulle gidan, a daidaita sahu suka samu, dan a ciki take faɗa Aziza yadda za a yi. Muna zuwa ƙofar gidan zaki fara kuka. In muka shiga ciki ki samu waje ɗaya ki takura. Duk maganar za mu ki ci gaba da kukanki. Ko ta kira ɗan nata ya zo ko me zai faɗa, kawai ki ƙara tsananta kukanki. In ta tambaye ki ki rufe ido ki ce biki san an yi ba. Ai ya dai da kin yi aljanan ko? Aziza ta ɗaga mata kai. To kuwa an gama. Ko ma menene ki ce biki san ya faru ba. Kawai kanki ma kike ji a juye. Yayi haƙuri, ta taimaka ta bashi haƙuri. Kai Aziza kawai take gyaɗawa. Ko ma menene in dai Baffa zai haƙuri ya maida ita, ai shi kenan. Haka akai. Suna isa ƙofar gidan ta fara kuka. Momi ta sallami mai nafef ɗin da yake tabinsu da kallon mamaki. Ya samu abin bayar da labari. Dan ma ba dama ya bi su cikin gidan ya ga yadda za a kaya ne. Haka suka shiga da sallama. Inna tana can ciki ta kunna 'yan rediyon ta tana jin shirin da ake yi a gidan rediyo. Da haka sai da Momi ta yi sallama wajen su huɗu kafin Inna ta ji ta amsa tana faɗin waye? A shigo ina nan. Karasawa suka yi suna cire takalmansu suka shiga falon Inna da yake kamshin turare ɗan duwala da har yanzu ita dai ba ta da kamarsa. Da yana tuna mata da mijinta ne. Da fara'a ta marabce su cikin karamci irin nata. Duk da bata gane su ba. Kuma tana mamakin Aziza da ta naɗe kai tana ta faman kuka. Ƙasa Aziza ta zauna, kuma da yake innan ma tana kan kafet, sai ita ma Momi ta samu waje ta zauna. Inna ta tashi ta je ta kawo musu ruwa da kofi, dan da ruwanta na roba ne. Ita haka kawai yaranta ke kawo shi. Ko famfo ta buɗe tarar ruwanta take ta sha hankali a kwance. Suka ƙarasa gaisa da Momi. Inna na ɗora da sai dai ban gane ku ba, baiwa Allah. Cikin alhinin da Momi ta shimfiɗa kanta ta ce ai da yake ina ta cewa ‘yar taki ta sa lokaci ta rako ni in zo mu gaisa ko don mu san juna, amma hidindimu sun sha min kai, sai yau da dalili ta dalili. Inna ta jinjina kai, haka ne kam. Momi ta numfasa. Mama su Aziza ce matar ɗan namu Baffa. Da hanzari Inna ta ce ah, ai mun aikin gafara, da yake yaran namu duka ba su mai da hankali ba, ni kuma ga kafana da nake ta faman lallaɓa, shi sa ai duk ba a san juna ba a fuska. Inna ta ƙara she magana da wata sabuwar gaisuwa da har ta fara isar momin. Da haka maimakon ta amsa, sai cewa ta yi dama yau da safe ne, sai ga Baffan ya zo da ita. Kin san dai yaran namu, ka haifi yaro ne ba ka haifi halinsa ba. Wato saɓani suka samu akan dai ita uwar gidan. Sai kuma ya ce wai akwai larura ta jinna ta samu Aziza. Kuma wallahi mu ba mu san tana da iska ba. Ina jin dai abin ya tsorata shi kenan, shi yasa ya dawo da ita gida. Ya zauna mai magana ma ya ce shi gaskiya ba zai zauna ba sai ya neme ta. To hankali na ya ƙi kwanciya wallahi. Inna ta kwaso salati da sallallami cikin tashin hankali da jinjina rashin kunya da Baffa ya ɗora kan shi. Ta koran matan shi gida wajen iyayensu ba tare da tunanin komai ba. Kamar ba shekaran jiya nan ta gama nuna masa ɓacin ranta akan hakan ba. Ashe zai sake nuna mata bata isa ba. Kin san yarinya marainiya ce. Na ce kai bari dai mu zo a haɗu a bashi haƙuri. Idan ma ɗawainiyar maganin nata ne yake gujewa, insha Allahu zan san yadda zan yi a nema mata. Ya dai yi haƙuri ya bata a ɗakinta. Momi ta ƙarasa tana fashewa da kuka. Inna ko salati take tana ƙarawa. Gaba ɗaya kunya ta gama dabaibaye ta, ta ma rasa yadda za ta yi ko kuma abin da za ta ce. Don Allah ki yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kun san yaran zamanin nan ba lissafi ne da su ba. Haka suke abinsu gaba gaɗi. Amma na ji daɗi matuƙa da kuka zo nan ɗin, don aiwa tafkar hanci. Don Allah ku yi haƙuri. A jere Inna ta ba Momi haƙuri ya fi so nawa. Daga ita har Aziza da kyar suka samu suka tsagaita da kukan da suke. Ita larura ma ko an san da ita, yanzu yarinyar nan ai haƙinta ba a kanki yake ba, a kan shi yake. Ai wannan ma hauka ne. Bari in ƙara duba wayata. Na rasa inda na jefa ta ne tun jiya. Momi ta jinjina kai. Ai ba komai, dama na ce biki san abin da ya faru ba. Tunda inda manya, ai yaran ba a barin su su aikata wauta irin wannan. Da sauri ko Inna ta ɗaga mata kai. Ai kawai ma ki bar min ita Aziza a nan, ki tafiyar ki, zai zo ya same ni wallahi. Allah dai ya sa kawunanta ba su san da wannan zancen ba. Momi ta girgiza mata kai, tana jin wani sanyi a ranta. Da haka ta miƙe ma, can su ƙarata shi da uwarsa. Ai ko zaman ne ma gara a ce Aziza tana gidan Inna da dai gidanta. Ita ma ga ta nan, sai ki ƙare mata faɗa.
Su duka zaki haɗa su don Allah, kin san yara ne ba gane gaskiyarsa ake yi ba. Ina da ta ji daɗin wannan karamci da momi ta mata, ta dinga godiya. Dan ita a ganin ta ai ta karama ta da bata bari magana ta kwana ba ma. Da haka zai sa ta zo tana jin kunya da ya mata akan Jamila. Yaushe bakon ma ya zama haka akan mata? A ce kai baka da haƙuri? To waye ake shi yin guda biyun nema idan ya san ba zai jure wa rikicinsu ba? Har bakin ƙofa ta raka momi suka yi sallama suna yi wa juna godiya. A to dai, aka ce wanda bai share masallaci ba, ya yi ta rumfar kasuwa. Duk tsiya, duk abin da yake faruwa tsakaninsa da Jamila ba ta taɓa mai wannan tsiyan a gaban mahaifiyarsa ba. Yanzu gashi nan ya jajibo Aziza. Ko ya za a ƙarƙe? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.